Musulunci nan dai su ne ke ba su gyara ba ko kuma ba su abin gannan ba. To shi wannan azumi Ashura yana daga cikin azumai masu falala a musulunci. Azumin Ashura shine azumin ranar 10 ga watan Muharram, wato watan farkon kalandar hijira ta musulunci. Wannan azumi na Ashura, kamar yadda muka sani, asalin azumin Ashura wato shine lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya isa Madina. Yayin da ya iso Madina, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tarar da Yahudawa suna azumin ranar Ashura. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tambaye su dalili da suke yin azumin, suke azumtar wannan lokaci. Yahudawa suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wannan rana ce mai girma, rana ce da Allah ya ceci Annabi Musa alaihi salam da mutanensa, ya kuma halaka Fir'auna da jama'arsa. Saboda haka Annabi Musa ya yi azumi domin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine abin da suka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai manzan Allah ya ce, mu ne mafi cancanta ga Musa fiye da ku. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, to ai mu musulmai mu ne muka fi kusa da Annabi Musa alaihi salam. Daga nan sai ya yi azumi na watan na Ashura, 10 ga watan a ainihin Muharram. Ko lokaci ya yi? To daga nan ne sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi azumi, ya kuma umarci sabai su yi. An gane, duk wanda ke buƙatar wannan hadisi sai ya duba Sahih Bukhari da Sahih Muslim, wanda an kawo wannan hadisi a nan. Saboda haka azumin Ashura, da farko azumin Ashura yana da matuƙar ƙarfi kafin a farlanta azumin Ramadan. Kamin Allah ya farlanta azumin Ramadan, wato ya zama azumi Ashura shine wanda yake mafi ƙarfi daga yin wasu azumma. To bayan an farlanta azumin a watan Ramadana ne sai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wanda ya so ya yi azumi na Ashura ya yi, wanda bai ga dama ya yi ba yana iya bari. Ma'anar wannan maganar ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kasancewa shi yin azumin Ashura ba dole ba ne. Sannan kuma yana daga cikin falalar azumin Ashura, babbar falalarsa shine kankara zunubai na shekara guda da ta gabata. Yana daga cikin falalar shi wannan azumi din, a cewa yukaffiru sanata allati qablahu, yana kankara azumi na shekarar da ke gabaninsa, na baya kenan. Wannan sunna ce, kuma shine azumi da yake mafi falala. Sannan akwai azumi wanda yake na Tasu'a. Azumin Tasu'a manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai azance shi ba, sai dai ya faɗa cewar idan ya Allah ya kai shi shekara mai zuwa, to zai yi Tasu'a kuma ya Ashura. Don haka Za ka iya azumtar azumin Tasu'a na 9 ga watan Muharram a matsayin sunna, domin manzan Allah bai aikata ba, amma ya faɗa. Don haka malamai sai suka ga cewar sunna ce tunda manzan Allah ya faɗa. An gane, ana samun tabbatuwar sunnan manzan Allah ta hanyar aikin da ya yi, ko ya ga an yi bai hana ba, ko ya ba da umarni a yi. Hakanan ka iya azumtar a cikin Muharram 9 ga wata, 10 ga wata, 11 ga wata. Ka iya azumtar wannan domin akwai ayyamul bihid, kwanukan farin wata, wanda kowane wata bisa ga mustahabbanci suna mustahabiya, mutum zai iya azumtar waɗannan kwanakin ayyamul bihid a kowane wata. Amma dai musamman a watan Muharram za ka iya azumtar 9 ga wata, 10 ga wata, 11 ga wata. Allah ya samu dace, Allah kuma ya kai mu lokacin. Albarkar da ke ciki, alkhairan da ke ciki, ina nihin alkhairan da ke cikin wannan wata na Muharram, Allah ka sada musu da su. Abubuwa naƙi da haɗurra, Allah ka kare mu daga gare su. Allah, muna roƙonka ka anshi rayukanmu kan imani. Allah ka sanya aljanna ita ce makoma a gare mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala